Rundunar Sojin Najeriya ta ce sojojinta sun gano wata masana'antar ƙera makamai ba bisa ƙa'ida ba da ke a ɓoye a yankin Agwatashi da ke ƙaramar hukumar Doma a jihar Nasarawa. Sojojin sun gano wurin ne yayin da suke gudanar da aikinsu na sintiri domin hana masu aikata laifuka yin kutse da samun 'yancin motsi. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da rundunar sojan ta fitar a shafinta na X. Rundunoni sun nuna cewa wurin an ɓoye shi ne domin ƙera makaman da ake baiwa masu aikata laifuka a yankin da ma wajensa. Da isar sojoji wurin, wasu mutane da ake zargi sun tsere suna ganin sojojin, amma daga baya an kama mutum ɗaya ɗan shekara 26 daga ƙauyen Arusu a ƙaramar hukumar Kokona yayin da yake ƙoƙarin tserewa ta hanyar ɓoye kansa a kan wata bishiya. Bincike da aka yi a wurin ya kai ga gano bindigogi guda shida da aka ƙera da kayan aiki da na'urorin da ake amfani da su wajen ƙera makamai da kuɗi da kuma wayar salula da aka samu a hannun waɗanda aka kama. Binciken farko ya nuna cewa wurin na samar da makamai ga 'yan ta'adda a ciki da wajen yankin. Kwamandan rundunar, Manjo Janar Musa Gara, ya buƙaci sojojin da su ci gaba da dogaro da sahihan bayanan sirri domin tarwatsa cibiyoyin aikata laifuka. Ya kuma yi kira ga al'umma da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro sahihan bayanai, yana mai jaddada cewa haɗin kan jama'a na da matuƙar muhimmanci wajen tabbatar da tsaro mai ɗorewa da bunƙasa tattalin arziki. A wani sabon rahoton, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Abdullahi Umar Ganduje, ya bayyana cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na da buƙatar komawa wa'adi na biyu a zaɓen shekarar 2027. Ganduje ya bayyana haka ne a wani saƙo da ya wallafa a shafin sada zumunta na X, inda ya bayyana matakin gwamna na sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Ganduje ya ce shigowar Gwamna Abba cikin APC zai ƙara ƙarfafa jam'iyyar a jihar Kano da ma Arewa gaba ɗaya, yana mai jaddada cewa haɗin kan manyan jagororin jam'iyyar zai taimaka wajen tabbatar da nasara a zaɓuka masu zuwa. A jiya Litinin ne Gwamna Yusuf ya kammala komawa jam'iyyar APC a hukumance, bayan watanni na raɗe-raɗin siyasa da hasashe kan komawarsa. An gudanar da taron sauya sheƙar gwamnan a wani ƙware-ƙwaren biki da aka shirya a gidan gwamnatin jihar Kano, wanda ya ja hankalin manyan 'yan siyasa da magoya bayan jam'iyyar. Mahalarta taron sun bayyana komawar gwamnan a matsayin babban sauyi da zai sake fasalta siyasar Kano gabanin zaɓen 2027.